أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar da fasarsari na mafarki a wadda da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin musulunci da kuma hikinkimu na magabata. To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, yau kuna tare da mu akan fassarar mafarkin Suratul A'raf. Idan mutum ya yi mafarkin Suratul A'raf, mai mafarkin Suratul A'raf yake nufi? Su malamai masana mafarki sun ce a wannan mafarki na Suratul A'raf mafarki ne da yake ɗauke da ma'anoni guda biyar. Idan mutum ya ji ana karanta Suratul A'raf, ko kuma mutum ya gan shi yana karanta Suratul A'raf, ko mutum ya gan shi ya buɗe Suratul A'raf a Alƙur'ani, so yana ɗauke da wannan ma'anoni guda biyar da za mu faɗa yanzu. Kuma ma'anoni ne wanda dukkan su alkhairi ne, babu ɓacin rai, babu damuwa, babu tashin hankali. Alhamdulillahi, ga su kamar haka. Idan har mutum ya yi mafarkin Suratul A'raf, to malamai suka ce mafarkin Suratul A'raf yana nufin shiriya ne daga fitina. Idan har mutum yana cikin wani rudani na rayuwa, ko wasu abubuwa wadda suka zama na kaucewar hanya, ko wasu abubuwa ne wadda suka zama na rashin rabo a lahira, so in Allah ya yarda, idan har mutum yana cikin irin wannan fitintunu na rayuwa, ya shiga rudani, ya bi abubuwa wadda shaidan ya fi so, to in Allah ya yarda, in ya yi mafarkin yana karanta Suratul A'raf, ko ana karanta masa, ko ya buɗe yana kallo, ko wani abu makamancin haka, to in Allah ya yarda, wannan mafarki ana masa albishir ne da in Allah ya yarda zai tsira, zai fita daga cikin wannan fitintunu na rayuwa da yake fama da su. Abu na biyu, idan har mutum ya yi mafarkin Suratul A'raf, malamai suka ce ma'ana ta gaba shine yana nufin ƙarfafa imani ne da kuma tsoron Allah. Ma'ana idan mutum da yana ɗan yin wasu abubuwa da shi da kansa yake fahimtar imaninsa ya ragu, ko jama'a suke fahimtar wane dai imaninsa ya ragu, ko kuma dai wani abu da ya zama bai dace ba, wadda ya zama alamun yin wannan abin yana nuna cewa mutum bai da imani isasshe. So in Allah ya yarda, idan har mutum yana aikatawa, so ya gan shi kuma yana karanta Suratul A'raf, ko ana karanta masa, ko ya buɗo ta a Alƙur'ani, so wannan mafarki yana nuna masa in Allah ya yarda wannan bawan Allah zai samu nasara da tsira daga wannan yanayi da yake ciki, zai samu ƙarfin imani, zai kuma samu tsoron Allah, zai daina yin irin wannan abubuwa da yake wanda ba su dace ba. To alhamdulillah, abu na gaba kuma, idan mutum ya yi mafarkin Suratul A'raf, ma'ana gaba ta uku kenan, in mutum ya yi mafarkin Suratul A'raf, mafarkin Suratul A'raf yana nuni zuwa ga gargaɗi ga mutum da nasiha. Mun san gargaɗi shine a tsawatar maka, a nuna maka idan baka daina kaza ba, to fa consequences ɗin kazan nan, ma'ana sakamakon da kazan zai haifar maka, zai haifar maka da bala'i kaza, zai haifar maka da masifa kaza, zai haifar maka da kaza. To wannan gargaɗin shine abin da Suratul A'raf take nufi idan har mutum yana aikata abubuwan da ya san shi da kansa laifi ne ga Allah. Sannan kuma ta ɓangare ɗaya, ya Suratul A'raf ɗin a duka tana nuni zuwa ga nasiha ne da jan hankali. Wane kazan nan bai dace ba, wane kazan nan ba shi da kyau, wane kazan nan ka yi haƙuri ka daina, idan baka daina ba akwai matsala. To wannan jan hankalin, karanta Suratul A'raf yana nuni zuwa ga wannan jan hankali da nasiha na mutum ya daina yin abin da ya san shi ma bai dace ba. Sannan na huɗu, a gaba ta huɗu da Suratul Araf take ɗauke da shi, shine tsira daga shaidanu. In har mutum, misali kaddara mace ce, a shaidanin aljanu suke damunta, Ko wasu abubuwa wadda suke take aikatawa ta hanyar wasu mutane sun ruɗe ta ko suna ta jan hankalinta, ko kuma dai misali a matsayinki na mace sai kika ga cewa ga wasu ƙawaye mata na banza ko wasu ƙawaye maza na banza suna ta janki, suna ta ɗaukan hankalinki, suna ta kwaɗaitar da ki wata harka wacce bata dace ba, ko kai mutum kai mafarkin wasu ko kai mutum namiji a zahiri wasu maza suna ta jan hankalinka, suna ta ɗaukan hankalinka ka zo ka aikata wani abu wanda wannan abin kai da kanka ka san Allah ya hana, abin bai dace ba. Sai kuma a cikin lamarin aka yi sa'a, wannan a mafarki da kai sai ya zama ka yi mafarkin kana karanta Suratul A'raf, to in Allah ya yarda alheri ne gare ka. Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna maka wannan shaidanu da suke ta janka ka je ka ɓata, ko shaidanu da suke ta janki ki je ki ɓata, in Allah ya yarda za a rabu da su, ba za a samu su ci gaba da ba za su samu nasara a kanka ba ko a kanki. Sannan in mace ce take fama da wasu aljanu da suka takura mata suka hana ta sakewa, to ta yawaita karanta Suratul A'raf in ta iya, in Allah yadda Allah zai raba ta da wannan matsala. Sannan kuma in ta yi mafarkin tana karanta Suratul A'raf, Allah yana nuna mata za ta rabu da wannan matsala. Wannan shine gaba ta biyar. Kuma a ita mafarkin Suratul A'raf, a karanta ta a mafarki ko jin ana karanta ta ko buɗe ta a Alƙur'ani, tana nufin daraja ne a lahira. Ma'ana idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul A'raf, to ana nuna masa insha Allahu zai samu wata daraja a lahira ta musamman, ma'ana zai samu ci gaba da wani ɗaukaka da wasu abubuwa dai wanda shi da kansa ya san zai, ma'ana in ya gan shi ya san kawai ya samu rabo. Wannan kuma abin da ya sa aka faɗi haka, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin surar yana cewa wa alal a'rafi rijalun ta'rifuhum bisimahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wa alal a'rafi rijalun, akan wani dutse, wato ita a'raf din, kalmar a'raf din wani dutse ne. Allah ya ce wa alal a'rafi rijalun, akan shi dutsen a'raf din akwai wasu mazaje. To wannan mazaje din da suke kai a wannan a'raf din wani matsayi ne na musamman, wani gaba ne wanda yake nuna mutum ya samu nasara, ya samu ci gaba a cikin lamarin rayuwarsa a lahira din. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala idan ka ga ya nuna ma wannan mafarki, yana nuna ma za ka samu matsayi ne, za ka samu abin da kake buri idan ka rasu. A wannan kuma abin da yasa aka ce Suratul A'raf tana zama nasiha da kuma gargaɗi, cikinta akwai gargaɗi da nasiha ga mutanen baya na cewa su ba Allah, su daina saba wa Allah. So wannan dai shine mafarkin da muka fassara a yau insha Allahumma rabbi. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sa ne Allah ya sanar da mu, ya fi mana, za mu haƙura haka nan mu tsaya. A duk wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo namu, kada ya manta da yi mana kwamen da sallallahu alaihi wasallam da mu samu rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.